Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau bidiyon da zamu yi shine bidiyon da zamu yi akan ya za a yi ka da hoton wayarka da aka goge maka, ko kuma hoton da yake cikin wayarka ka goge ba tare da ka sani ba, ko kuma wata folder da ke wanda take ɗauke da waɗansu files, irin document da kai scanning, takardunka ne na makaranta da waɗansu muhimman abubuwa da files da na fotuna wanda suke contain picture ne. So don haka, ba tare da ɓata lokaci, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Abu na farko, in ka samu, za ka zo ka duba abin nan, Google Play Store. To, kamar yadda kuke gani a nan, wayar bamu da Google Play Store, sai dai wani application, shi ma dai Google Play Store din ne zai kai mu. Amma ba wai babu bane, akwai irin wanda mutane suka sani normal, ba shi bane. Wannan namu ne wanda muka kirkire shi, Play Store ne, amma kuma shi ma direct zai kai ka Google Play Store ne. To na ga gashi nan, Mr. ADK Play Store, mun yi testing ne. Da haka idan ya kawo mu nan, to kun ga ya kawo mu Google Play Store. To the same thing da ka shiga Google Play Store da kuma ka yi amfani da wannan. So abin da za ka fara yi a nan shine sai ka zo ka rubuta Disk Digger, sai ka rubuta Disk Digger. Idan ka rubuta Disk Digger ɗin nan, zai kama wani application kamar haka. To in ya kama wannan application ɗin, shi za ka fara ɗauka, wannan application ɗin kenan wannan. So don haka muna da shi, ba sai mun je mun ɗauke shi ba. To da haka, ga ba tare ɓata lokaci ba, ga application ɗin namu a nan, Disk Digger, sai mu shiga cikinsa. To idan ka shiga cikinsa, to abin da za ka fara yi, ba shi za mu fara shiga ba. Kafin mu shiga wannan Disk Digger ɗin, tun mun ɗauko shi, to sai mu zo mu duba a gallery mu. Misali ga wani abin nan anan, ga wani my picture nan, ga yayi containing fotuna kamar abin nan, ga sunan anan waɗannan fotunan. So don haka bari mu je mu goge asalin ma folder ma, ba ma wai daga nan ba, bari mu je mu goge asalin folder. So bari mu je mu shiga my picture a cikin, mun zo mun shiga nan, sai mu zo mu duba my picture, mu je mu goge ta folder, mu je mu goge abin da ke cikin folder. To kamar yadda kuke gani, kun ga ga sunan fotunan a ciki. So don haka bari mu yi selecting mu goge, kai bari mu goge duka ma don mu dawo da su da wuri. So yanzu muka goge, kun ga kamar yadda kuka gani ta gogu. So don haka abin da za ka fara yi nan shine sai mu je mu gwada gallery mu kuma suna nan ko ba sa nan a gallery. So kun ga ba sa nan a gallery, only bidiyon nan ne kawai a cikin gallery nan. Shi ma bidiyon goge shi zamu yi sai da kare ya confusing mutane. So don haka gashi nan folder and album, ba komai a cikinsa. So abin da za ka fara yi shine, dama ka installing wannan Disk Digger ɗin, to sai ka zo ka shiga Disk Digger ɗinka. Idan ka shiga Disk Digger, sai ka danna wannan root ɗin, gashi nan alamar root. Idan ka danna, zai ce maka, ka ce OK. Idan ka danna OK, to abin da aka fara yi shine sai ka ce search basic photo scan. Kaga duk fotunan mu ga sunan suna dawowa, suna searching gaba ɗaya, suna dawowa. Fotunan da muka goge gaba ɗaya ga sunan. So don haka abin da za ka fara yi, sai ka zaɓi wanne kake so. Idan kuma duka kake so ka goge su, sai ka dawo da su, sai ka yi ka zo ka yi kowanne, ka yi marking ɗinsu gaba ɗaya wanda kake so ka dawo da su, ko dukkansu ma sai ka yi marking duk wanda kake so ka dawo da shi, sai ka yi marking, sai ka yi marking. To bari mu bari iya haka mu je mu yi. Sai ka zo ka danna wannan alamar recovery ɗin. Idan ka danna alamar recovery, to zai ce maka scan, gashi nan abin da za ka yi, ka danna OK. Idan ka danna alamar recovery, zai kama wannan. So idan ya kama wannan, sai ka danna save file to a custom location your device, sai ka danna clicking a kansa. Idan ka danna clicking a kansa, to zai kawo ma folder kamar haka. Abin da zai fara kawo maka, zai kawo ka ne nan. Idan ya kawo ka, sai ka yi selecting internal kake so, memory. Select the folder, sorry. So a taƙaice dai ya kai mu cikin folder mu ne gaba ɗaya direct, wannan folder da aka goge ɗin. So idan ya kaka, idan ma ba folder kake so ba, za ka iya selecting internal ɗinka, memory wannan ɗinka, in gane ko ka dawo cikin folder mu ga ta nan picture, ko kuma kawai ka zo ka yi selecting memory, ka zaɓi ina kake so ka sa shi.
So muna son mu sa shi, mu bayar da shi tunda picture ɗin muka goge. Kun ga picture is empty, kawai sai ka danna wannan. To gaba ɗaya ya koma. Mun gani, thank you waye waye. To sai ka ce no, kawai sai ka koma. Sai mu je mu shiga. Idan muka shiga, kun ga da muka shiga, kun ga ya da mana da my picture a sunan hotunan mu nan wanda muka dawo da su, ba mu yi selecting gaba ɗaya ba. So da haka za mu iya sake komawa file ɗinmu mu duba my picture, mu duba my picture. So idan muka je muka duba my picture, za mu ga hotunan mu iya wanda muka yi selecting sun dawo. Mun gan su nan, mun gan su nan sun dawo, iya wanda muka yi selecting nan. So wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka goge bayan an goge ma fotuna aka dawo da fotunan ka. Da haka muna roƙonka da ka danna alamar subscribe a wannan channel idan shine farkon ziyartar ka wannan channel, to ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Amfanin wannan alamar ƙararrawan shine duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo wanda zai amfanar da kai ko kuma wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci, a sanar da kai. Don haka ba tare ɓata lokaci ba, zan bar ku a daidai wannan lokaci. Don haka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.